Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Rayuwar Banuja. Alima cike da mamaki ta ce, "Wai ya aka yi Bara, daga jin labari amma kika yi laushi, ke da na san da ni da ke kar ta san karce?" Yaƙe ta yi mai ciwo sannan ta ce, "WhatsApp shine silar zawarci na bayan na tuba daga saɓon Allah. Yau ta kai ta kawo ji nake tamkar na binne kaina saboda na yi abin da ya dame ni. Wanda ba ni ba na yi amanna labarin zai zama abin kyamata da tofin alatsi ne ga bayana, wanda hakan ya samo asali ne ta hanyar social media. Zan gaya miki labarin nan ko za ki mai da wuƙarki, Alima." Shiru ne ya ratsa, sannan Bara ta yi gyaran murya ta ce, "Alima, saboda social media na koma 'yar fito, na toshe kunnuwana da faɗar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda har yanzu da na kame kaina ji nake jahannama ce makomata." Shiru ne ya ƙara ratsa su, sannan Bara ta share hawaye ta ci gaba da cewa, "A bakar safiyar ranar Lahadi bayan na kammala bara'ata har an ɗaura min aure, amma ban tare a gidan mijina ba. Na shigo shafin WhatsApp na karanta wani littafi wanda babu komai a ciki sai harkar maɗigo. Hakika ina karantawa tsigar jikina na tashi, ina jin daɗi yana ratsa ni ta ko'ina. Haka nake bin littafin, ban ajiye shi ba har sai da na kai ƙarshen shafin ba tare da raina ya so ba. Ƙanwata Aisha na kwance kusa da ni sai ta dinga bani sha'awa, na dinga ji kamar in jawo ta mu yi irin abin da na ga su Safina na yi a cikin littafi. Amma na cije na haƙura, ina ta faman jan a'uziya har Allah ya aiko min da saƙon bacci. Bayan gari ya waye ban hau social media ba saboda tsoron kar na koma gidan jiya. Sai dai wasan su Safina ya tsaya a raina sosai, ya ƙi gogewa a cikin zuciyata. A haka haka har Allah ya sa aka yi bikin kai ni ɗakina. Na tare a gidan Ashiru mai safarar tumatir da tattasai da albasa a arewacin Najeriya. Bai da hali amma yana da rufin asiri daidai gwargwado. Matarsa ɗaya da yaransa guda biyu." Shiru ta yi, bayan gajeren lokaci ta ja kuka sannan ta ci gaba da cewa, "Daren farko na bai yi wani armashi ba domin na ɓarar da darajata ta 'ya'ya mata tun ban san muhimmancin killace ta da iyayena ke yi ba. Na camarcin sati ɗaya babu yabo babu fallasa ga fuskar ango. Bayan sati ɗaya ya ƙare, Bilkisu ta ce ta ƙara min wata ɗaya. Ba ƙaramin mamaki na sha ba duba da halayyar matan zamani wurin kishi. Kowacce ji take yi tamkar ta binne 'yar uwarta da ranta. Shi ma dai ango dan kar a yi masa dariya ya amince da buƙatar Bilkisu. Yayin da ita kuma take da wurin sauke sha'awarta a ɗakinta kuma a saman gadonta na sunna, kuma ba wani ƙaton ke shigowa ba. Haka zalika ba da aljani ba ne." Nan ta sake yin shiru tare da sauke nauyin numfashi. "Alima, za ki ji mamaki a ranki, na ce ba wani ƙato ba ne kuma ba aljani ba ne ko?" Jinjina kai ta yi ta ce, "To ta yaya sauke sha'awar tata?" Yaƙe Bara ta yi a karo na uku ta ce, "A social media, kuma abin baƙin ciki da jinsin ta 'ya'ya mata, shi yasa kishi baya gabanta. Har na cika lokacin da ta ɗiban min ni da mijina. Bayan ya koma wurinta ban ji wani zafi ba, musamman idan na tuna irin halaccin da ta yi min. Haka zaman mu ya soma cikin kwanciyar hankali da lumana, wanda a tarihin zaman kishiyoyi lafiya kakaf unguwarmu babu kamar mu. Mun koma tamkar yaya da ƙanwa. Daga ni har ita babu mai kishin wata, domin duk wacce ke haila a cikin mu yafewa ɗaya miji take yi. Ashiru ba ƙaramin kwanciyar hankali ya samu ba, lokuta da dama mu yake tambaya ɗakin wane ne zai kwana, musamman idan ya dawo daga tafiya. Kwanci tashi wata na 6 a gidan Ashiru, amma ko saɓani ban taɓa samu da Bilkisu ba. Wata ranar Laraba da sanyin la'asar ina zaune ina game. Bilkisu ta ce, "Wai ke Bara, me yasa ba kya karatun novel? Bayan ga su nan sai kin zaɓa a banza, kina ɓata lokacinki a wurin game." Murmushi na yi na ce, "Kin ji ana ƙwallon wuta maci na aradu?" Kai ta girgiza alamar a'a. Na ce, "To social media kenan." Dan zare ido ta yi ta ce, "Ke kuma me ya faru da ke a social media?" Shiru na yi sannan na bata labarin dukkan abin da ya faru da ni da na karanta novel. Murmushi ta yi ta ce, "Na ɗauka ma wani jaza'i ne ya faru da ke. Wallahi kin ji yanda na tsure?" Dariya muka saka sannan ta amshi wayata aka buɗe WhatsApp ta ce, "Bari na yi adding ɗinki a wani group." Bayan na shiga cikin group ɗin da kanta ta gabatar da ni. Yadda aka tarbe ni ya yi bala'in burge ni. Sai dai magana ɗaya zuwa huɗu sun ɗaure min kai, Alima.
Na farko, kishin da Bilkisu ta nuna a kaina. Da wata ta ce, "Gaskiya Hajiya Bara za ki yi daɗin harka." Wata kuma ta ce, "Muna tare ne?" Wata ta ce, "Gaskiya hotonki ya tayar min da tsimi." Nan na yi wa Bilkisu magana ta private kamar haka: "Aminiya, wai mai matan nan ke nufi ne? Ban fahimta ba. Dan kin san wani abin duniya ke wayar da kai." Minti 2 ba reply. Ashe ita kuma a lokacin ta shigar da ƙara kotun tafi da gidanka ta social media. Ana yi wa matar da take nema aure magana ba da izininta ba. Nan take alƙalin kotun ta zartar da hukunci akan matan nan guda uku sakamakon shaidun gani da ido wanda Bilkisu ta ɗauko screenshot ta gabatar a gaban kotun. Bayan an yanke hukunci, komai ya daidaita. Ni kuma ta bani amsa da cewa kawai na share, magana ce irin ta mata. Daga nan na ajiye zancen, muka ci gaba da sha'ani. Bilkisu kuwa sai ƙara kyautata min take yi. Takalmin idan ta siya sai ta siya min. Ko lalle idan aka yi min, ita ce ke firfita min har ya bushe. Wasu lokutan ta dinga ja min yatsuna tana cire min farce. Kitso idan zan je sai Bilkisu ta raka ni. Wallahi mace idan tana son mace, Alima, tana bala'in nuna mata tsananin soyayya fiye da ɗa namiji. Tana tattala ta tattali mai kafa tarihi a zuciya. Sannu sannu lokaci ya shagaltar da ni, domin dai har na fara mu'amala da 'yan maɗigo wanda suke bi na ta private suna tallata min haja. Amma Bilkisu bata sani ba, kuma sam bana son ta san halin da nake ciki, saboda a tunanina ita ba 'yar hannu bace. Kwatsam wata rana babu kowa a gida, Bilkisu ta shirya cikin wata shiga mai ɗaukar hankali da fusgar tunani. Na yi ƙoƙarin ɓoye mai tata amma na kasa. Bilkisu kallo ɗaya ta yi min ta gane ashe dama muna tare. Cikin dabara ta buɗe hannunta, a wahalce na faɗa jikinta. Haka dai na yi ta yi wa Bilkisu abubuwan da bai kamata a ce ‘yar uwata mace nake yi wa su ba. Bilkisu ta tsuke fuska ta ce, "Wai me haka?" Ƙoƙarin saita kaina na yi, amma wallahi sam na kasa. Hakika sha'awar jinsi ta fi sha'awar bambancin jinsi masifa da fitinar zuciya. Ganin na kasa iya saita kaina ya sanya ta ja ni kan gado, muka fara caskalewa cikin salo na ƙwarewa. Muka fara aika wa juna saƙonni iri-iri. Bayan wani lokaci muka gamsu, muka saka atamfar mu iri ɗaya, muka dawo falo. Sai kamshi muke zubawa kamar sababbin amare. Mijinmu ya shigo cikin farin ciki da tsantsar kyautata kalami ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah da ya bani kyautar mata ma'abota ilimi da wayewar addinin Musulunci." Cak kuma ya tsaya a bakin ƙofa ya rungume fuskarsa yana murmushi, yana mana kallo mai cike da ƙauna. Ƙwalla ta tarar masa san dalilinta ba. Ni ce na taso cikin kisisina na riƙe shi tare da cewa, "Ya dai?" Murmusawa ya yi, sannan ya riƙe min kunne ya raɗa min cewa, "Ku ne farin ciki na Bara. Daɗi nake ji kullum idan na same ku a haka. Wasu lokutan har nakan yi wa kowane namiji musulmi sha'awar samun mata masu son juna tamkar ku. Abin da yake sa ni ƙwalla shine idan na tuna wata rana ruhin ɗayanmu zai bar gangar jikinsa." Yana kawowa nan kuma sai ya yi shiru. Jinsa na yi zuwa ɗakin Bilkisu, na yi masa mazauni, na rage masa kayan jikinsa tare da bashi abinci. Alima, in taƙaice miki labari, tun daga ranar ni da Bilkisu muka ƙara shaƙuwa ta ban mamaki da tsinke numfashin duk wata rai da ake cewa kishiyoyi ne mu. Haka dai muka ci gaba da sheƙe ayarmu har lokacin da aka shaida aurenmu a cikin group ɗin jinsi ɗaya. Aurenmu ya samu shaidun manyan mata masu faɗa aji a harkar maɗigo. Har wata da muke kira da Momi a cikin group ɗin ta shirya mana walimar cin abincin rana a gidanmu na aure. Sai dai mu a namu shirin, kafin ranar ta zo mun fake ne da birthday za mu yi wa yaranmu. Kuma mun tsara komai yadda hankalin jama'ar unguwa zai iya ɗauka. Kwanci tashi dai asarar rayuwa, har ranar da Momi ta shirya mana walima ta zo. Bikin ya kafa tarihi sosai domin manyan mata da kuma 'yan mata har da zawarawa na cikin group ɗin babu wanda bai zo ba. Cike da farin ciki muka sha biki, kowa ya koma gidansa lafiya. Alima, Allah ne ɗaya ko? To wallahi duk wata kaza da kika san ango na bawa amarya a daren farkonta da wasu tanade-tanade, sai da abokiyar zamana ta yi min su. Kasancewar ta ango ni kuma amarya. Daren ya haska kuma ya faranta mana sosai domin mijinmu yana kurmi gurin neman halalinsa. Rayuwarmu ta ci gaba da tafiya a haka tsawon shekara ɗaya. Kullum ƙara son junanmu muke yi ni da kishiyata. A wata safiyar Laraba, Ashir ya yi tafiya, aka goce da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Yanayin sanyi yanayi ne da 'yan maɗigo ke bala'in ƙauna. Bilkisu ta sha fama kafin na bata haɗin kai, domin a yau rigima nake ji. Ga cikina ya yi tsini kamar in duka in haihu. Sai da ta yi min alƙawarra masu yawa sannan na bata haɗin kai. Ana ruwa da tsawa, mu kuma muna shagalewa ni da mijina Bilkisu. Hallau kuma abokiyar zamana. Mun shagala ba ma gane gabas, haka ba ma gane yamma. Daɗin mu kawai muke ji.
Wanda tsabar ruwan sama da ake zabgawa kamar da bakin ƙwarya zai hana yaranmu su jiyo sautin abin da muke yi. Ashiru kuma a hanyar tafiyar su ruwa ya hana. Tafiyar su ba za a yi, abokan tafiyarsa kowa ya samu mafaka, amma ya ce shi kam iyalinsa na buƙatarsa, zai koma gare su tunda tafiya bata yiwu ba. Haka ya shigo cikin ruwa, ana ta faman tsawa da walƙiya da gigitacciyar iska mai karya itace. Haka Ashir ya biyo hanya, cike da fargabar kan ruwa ya janye shi. Tausayin Allah shine ya kawo shi gida, ya iso bakin ƙofar gidansa ruwa na masa tsiyaya. Ya yi ta faman buga ƙofa amma babu wanda ya san yana yi. Bai zargi komai ba, duba da kalar ruwan da ake shekawa. Nan ya yi dabarar hawa katanga, da ƙyar ya faɗa tsakiyar gidanmu. Kayan jikinsa ya fara cirewa, ya shiga madaidaicin ɗakinsa, ya saka wasu kaya masu nauyi sakamakon sanyin da yake ji. Tsayawa yayi yana duban ƙofofinmu. Can ya buga ɗakin Bilkisu amma shiru. Ya yi ta faman bugawa, nan ma shiru ya sake ji. Can sai babban yaron Bilkisu Arif ya taso ya buɗe ƙofar cikin magagin bacci. Ashiru dariya yayi ya riƙe hannun Arif ya ce, "Mamanku ta ƙi tashi ko?" Mutsutsuka ido yayi ya ce, "Tana ɗakin Momi Bara." Gabansa ne ya faɗi, cikin ransa ya ce, "Allah ya sauke ki lafiya Bara." Har ya zauna ya ce, "Me yasa suka rufe ƙofar?" Wata zuciyar ta ce, "Saboda ruwa, kuma ka san Bilkisu ta iya komai na haihuwa." Miƙewa ya shiga ɗakin Bilkisu, ya kwanta a cikin yara, amma shiru yake ji. Ya tashi zaune zuru, can dai ya miƙe ya fito falo, ya buga ɗakina. Muna jin dukan amma mun kasa miƙewa mu saita kanmu. Dukan ƙofar yake yi gwargwadon ƙarfinsa yana ambatar sunanmu, amma ina, wanda ya yi nisa baya jin kira. Arif da Hairan duk suna gefensa su su biyu, yana ta haɗa gumi. Can ƙaninsa ya fito ya buga gidan, Ashiru ya buɗe. Cikin gigita ya, "Lafiya?" Bayani ya yi masa cikin firgici ya ce, "A buɗe ƙofar." Haka da ƙarfin tsiya ƙaninsa ya ɓamɓare ƙofar. Dan shi Ashiru tuni jikinsa ya yi sanyi. Allah Allah yake yi kar wani abu ya samu matansa. Ƙaninsa na ɓalle ƙofar ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani?" Ashiru da ya tozali sau ɗaya ya falla wani ƙasƙantaccen ihu, nan ya faɗi da baya. Mutane suka cika gida. A cikin daren aka dinga ɗaukar mu bidiyo. Haka aka dinga jibgan mu ta ko'ina. Bilkisu ta yi nasarar tserewa tumbur haihuwar uwarta bayan an nakasa ta, ni kuma a wurin naƙuda ta kama ni. Ga duka, ga zafin naƙuda, ga tunan silili. Cikin wahaltaccen yanayi na sami yara biyu 'yan mata. Hakika wanda Allah ya azarta da rayuwa sai ya rayu. Jini na mun malala, sannan ba wanda ya yi ta kaina don an ɗauki Ashiru zuwa asibiti. Hannu na sa na raba yarana da mahaifa, jini ya ɓalle suna ta falfala ihu. Ɗayar bata rayu ba, domin da na jawo cibiyar da zummar yankewa gabaki ɗaya ta baro gangar jikin yarinyar. Haka na ɗauke su cikin wani hali mai wuyar fassara da misali. Lokacin da numfashin ɗayan ya ɗauke, a lokacin na yadda ita a cikin wata rijiya. Tafa nake ina nadamar fara shiga ta social media, wacce ita ce ta kafa baƙin tarihi da narkakken zafi a zuciyata, wanda har abadan duniya tarihin ba zai goge ba. Allah sarki Ashiru. Tun daga faɗuwar da ya yi bai sake numfashi ba a duniya. Da na je gida dama uwa da uba sun rasu, ba su ga baƙin ciki ba. Haka na zauna da ‘yata Usaina, wadda har yau da nake baki labari ba a yanka mata ragon suna ba. Alima, ina so wannan labarin nawa ya zama izina a gare ki, domin za ki ji daɗi. Amma a ƙarshe za ki yi nadamar da ba ta da amfani. Yadda kika bani labarin Hujaira na yi amanna komai na ruwa a social media. Ni kaina rayuwa ta wa'azi ce. Goron numfashi Halima ta sauke domin san abin bai bata tsoro ba. Hasali ma cewa ta yi rama cuta ga macuci ai ibada ne. Ta kakkaɓe nata ya nata ta fito ta baro gidan Bara. Gefen su Jadwal kuma har yanzu dai ba a cewa komai sai godiyar Ubangiji. Ashna babu abin da ya canja, sannan yau tun safe Baba Hali ya tashi da annobar zawo da amai, tun yana iya tashi har ta kai nan yake yi. Jadwal ne yake kula da su daga shi har Ashina. Baba Hali da ya ga yayi nisa ya riƙe hannun Jadwal ya ce, "Zan bar maka wasiya Jadwal, ka yi tawakkali da abin da zan faɗa maka." A razane ya ce, "Wasiya kuma baba?" Yaƙe ya yi, amma rai ya san abin da yake gani. Ya ce masa, "Wasiya ba tana nufin mutuwa ba ce, amma zan so tawakkalinka Jadwal." Nutsuwarsa ya tattara duka zuwa ga Baba Hali, sannan ya riƙe hannunsa a cikin wahaltaccen yanayi ya ce, "Ka san wutar NEPA?" A raunane ya ce, "Eh, na san ta baba." "To rayuwa da kake gani ta fi ta rashin tabbas. Ka saurare ni da kyau, ka ga bani da lafiya.
Kuma Ashna ita ma ba ta da lafiya. Ban san abin da zai kasance ba. Ina so ka ajiye wannan maganar da zan gaya maka a ranka, ba wai a zuciyarka ba. Kasancewarta mugun nama ce mai mantuwa duk lokacin da ta so shagala da duniya. Na san ko labari na ya shafe a doron ƙasa, idan ka kiyaye waɗannan abubuwan da zan faɗa maka, to za su amfane ka. Kansa na sunkuye ƙasa ya ce, "To baba." Wahaltaccen numfashi ya sauke karo na biyu, sannan ya ce, "Duk rintsi duk wuya, kar ka bar gidan ubanka Jadwal, domin wata kafa ce ta rugujewar tarbiyya da shiga rayuwar ƙasƙanci da bala'i. Ka riƙe gaskiya komai wahala, domin komai girman ka idan kana ƙarya, ƙaramin mutum ne kai. Ka yi ƙoƙarin cika alƙawari idan buƙatar hakan ta taso, domin in baka cikawa Allah zai tambaye ka. Sannan ka zamo ƙasƙantacce a cikin al'umma. Komai ikonka kar ka ci amana yayin da wani ya baka, idan kuma ka ci, wallahi za ka yi wulaƙantaccen ƙarshe. Jadwal, ka yi haƙuri da rayuwa duk yadda ta zo maka. Ka ƙadarta wa kanka cewa ƙaddara ce daga Allah, domin babu wata rai mai jiyar da wata daɗi face Allah ya ƙaddara. Idan ƙanwarka ta rayu, ka yi fafutuka ta sami ilimin addini da na zamani, domin shi ne jigon rayuwar duniya. Jadwal, ka guji haramun, yanzu gudu take yi mutane na bi." Bai ƙarasa faɗa ba cikinsa ya murɗa, ya yi saurin dafewa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Jadwal na faɗin sallallahu alaihi wasallam. Cak numfashinsa ya tsaya, idanuwansa suka kakkafe. Girgiza shi Jadwal ya yi cikin tsoro, bakinsa na furta, "Sannu baba," amma ko motsi baya yi. Ganin haka Jadwal ya fita da gudu kamar kafafunsa za su cire. Ya faɗi gaban liman mai bada sallah a masallacin unguwa, yana faɗin, "Dan Allah ka taimaka min, Baba Hali ba shi da lafiya." Liman ko butar hannunsa ya ajiye ya biyo bayansa. Yana zuwa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da zuba ruwa a hannunsa ya shafe shi, ya ce, "Ruhinka zai samu salama Hali, ka yi shahada guda uku. Ta farko ciwon ciki, ta biyu mutuwar fuja'a, na uku kuma ka cika da kalimatu shahada." A firgice Jadwal ya rufe baki, muryarsa na rawar kuka ya ce, "A'a, ba zai mutu ya bar ni ba, shine uwata, shine ubana. Allah ba zai karɓe shi ba, ina cikin wannan halin na maraici da jimamin ta'addancin da mahaifiyata Banuja ta aikata ba. Don Allah malam, ina roƙonka da arzikin da Allah ya yi maka, kar ka ce min Baba Hali ya rasu." Hawaye ne suka sirnano wa malam liman, cikin kuka ya riƙe Jadwal ya ce, "Tunda Annabi Muhammad ya bar duniya babu wata rai da za ta yi saura face ta ɗanɗani mutuwa Jadwal." Nan Jadwal ya faɗi ƙasa sumamme. Malam liman a firgice ya fita ya samo jama'a aka tabbatar da mutuwar Baba Hali. Har aka kai shi kabari Jadwal bai san inda yake ba. Ashina cikin tsoro da dilmiyawar rayuwa mai ban tausayi ta tashi ta yi tsuguna a kusa da Jadwal, iska na ɗaukar ta. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.